Masu zanga-zangar adawa da cire tallafin man fetur sun ɓalle ƙofar shiga Majalisar Dokokin Najeriya. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi naɗin sabbin gwamnonin jihohi takwas na ƙasar. Rashin ciniki ya sa mambobin ƙungiyar IPMAN fara cefanar da gidajen mansu a Najeriya. Rasha ta kai hari kan tashar fiton hatsi ta Ukraine. Akwai kuma labaran wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da aniyarta na biyan kuɗaɗen da ake baiwa duk tawagar da aka dama da ita a gasar cin kofin duniya ta Australia da New Zealand kai tsaye ga asusun ajiyar 'yan wasan, a maimakon ta biya hukumar ƙwallon ƙafar a ƙasashensu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Mambobin ƙungiyar ƙwadagon da ke zanga-zanga a Abuja sun yi amfani da ƙarfi wajen ɓalle babbar ƙofar shiga Majalisar Dokokin Najeriya, bayan da jami'an tsaro suka hana su shiga a cikinta. Tun da farko 'yan sanda ɗauke da makamai sun kulle ƙofar bayan wani ƙazamin rikici da ya ɓarke tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro, wanda daga ƙarshe jama'a suka ci ƙarfinsu har suka ɓalle ƙofar shiga majalisar. Kafofin yaɗa labarai sun ruwaito cewa mambobin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da sauran 'yan ƙasar ne suka fito kan tituna a Abuja da ma sauran biranen ƙasar domin nuna adawa da matakan da gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauka na cire tallafin man fetur, wanda suka jefa al'umma cikin halin ni'yasu. A daren jiya ne dai ƙungiyoyin ƙwadago suka yi wani zama da gwamnatin tarayya da nufin sasantawa a tsakaninsu. To sai dai babu wata matsaya da aka cimma yayin zaman, wanda hakan ne ya sa ƙungiyoyin soma zanga-zangar a yau Laraba da kuma yajin aiki na gama gari a faɗin ƙasar. Sabuwar gwamnatin sojin Nijar ta yi sabbin naɗe-naɗe da suka haɗa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da sakataren gwamnatin ƙasar da kuma gwamnonin jihohin ƙasar takwas. Sabbin gwamnonin da aka naɗa su ne Birgediya Janar Ibrahim Bulama da zai jagoranci jihar Agadez, sai Birgediya Janar Iro Umaru da zai ja ragamar jihar Dosso. Akwai kuma Birgediya Janar Ibrahim Bagadoma da zai wakilci jihar Diffa. Sauran su ne Birgediya Janar Abdu Asmane wanda zai lura da lamuran babban birnin Yamai. Manjo Kanal Umaru Tawaye zai jagoranci jihar Tawa, sai Janar Isufu Mamman da aka ɗorawa alhakin kula da jihar Maraɗi. Laftanar Kanal Maina Bukar shi ne zai ja ragamar jihar Tillaberi, sai na ƙarshe Kanal Labbo Isufu wanda zai lura da al'ummar jihar Zinder. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta ce wasu daga cikin mambobinta sun fara sayar da gidajen mansu saboda rashin ciniki tun bayan cire tallafin mai. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Chinedu Okoronkwo shi ne ya bayyana haka a yayin wani taron jin ra'ayin jama'a a gaban kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai da ke bincike kan ƙarin farashin man fetur da aka yi a kwanan baya. A cewarsa, a garin Ibadan na jihar Oyo, sama da mambobi 40 ne suka rufe gidajen mansu a kasuwa.
Ya ƙara da cewa mambobin ƙungiyar da yawa na shirin sanyawa gidajen man su a kasuwa sakamakon ƙarancin kasuwanci da suke samu. Ya ce da yawa daga cikin mambobin da ke sayar da babbar mota na man fetur cikin kwanaki 3, yanzu na ɗaukar su wata guda kafin su sayar. Okorowo ya ce duk mota ana sayar da ita kimanin naira miliyan 25, wanda dillalan ba sa samun ribar naira 500,000. Ya ce ribar da ake samu ba ta isa a biya albashi na ma'aikata da kuma biyan wasu buƙatun da suka shafi haraji. Shugaban IPMAN ya koka da yadda asusun samar da albarkatun man fetur PEF da kuma kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ke riƙe da naira biliyan 750 da kuɗaɗen da ake samu na mambobin ƙungiyar. A cewarsa, yayin da PEF ke riƙe da naira biliyan 250, ita kuma NNPCL na riƙe da naira biliyan 500. Sai dai IPMAN ta shawarci gwamnati da ta kafa tsare-tsare da ƙarfafa amfani da iskar gas ta CNG a madadin man fetur. A cewarsa, ya kamata Najeriya ta yi amfani da ɗimbin iskar gas da ake da shi duk shekara a matsayin wata hanya da za a samar da makamashin ababen hawa. Tun da farko a nasa jawabin, shugaban kwamitin wucin gadi Babajimi Benson ya ce an kafa kwamitin wucin gadi ne domin ya binciki halin da ake ciki na ƙarin farashin man fetur daga 537 zuwa 617. Ƙasar Rasha ta kai hari kan rumbun hatsin Ukraine da ke gaɓar tekun Danube a kusa da Romania, ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO. Harin ya lalata rumbun da tashar jirgin ruwa da ke kusa da shi. Rasha ta fara kai hari kan tashoshin ruwan Ukraine bayan ficewa daga yarjejeniyar fiton hatsi ta kogin Bahar Aswad wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙulla a baya. Bidiyon da aka wallafa ya nuna yadda wuta ta tashi a tashar Izmail da sanyin safiyar Laraba. Shugaban Romania Klaus Iohannis ya yi Allah-wadai da harin da Rasha ke ci gaba da kaiwa kan gine-ginen Ukraine mai maƙwabtaka da ƙasarsa. To yanzu kuma sai labaran wasanni.
Barkanmu da sake kasancewa da ku ga labaran wasannin na wannan rana. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da aniyarta na biyan kuɗaɗen da ake baiwa duk tawagar da aka dama da ita a gasar cin kofin duniya ta Australia da New Zealand kai tsaye ga asusun ajiyar 'yan wasan, a maimakon ta biya hukumar ƙwallon ƙafar a ƙasashen su. Babbar sakatariyar hukumar Fatma Samoura ce ta tabbatar da hakan a wani saƙon bidiyo da ya karaɗe kafofin sadarwar zamani, tana mai cewa an ɓullo da wannan matakin ne sakamakon takaddamar rashin biyan 'yan wasa haƙoƙansu na ɓangaren alawus-alawus da ya shafi tawagar ƙwallon ƙafar ta mata ta Najeriya Super Falcons. Tun da farko an jiyo kocin tawagar Falcons ɗin Rodney Waldrum yana cewa akwai wasu 'yan wasan tawagar har yanzu da ba a biya su haƙoƙansu ba na shekaru 2. Wannan lamari dai ya jawo tada jijiyar wuya, inda har ya kusan yin mummunar tasiri a shirye-shiryen da Falcons ɗin ke yi bayan da 'yan wasan suka yi barazanar janyewa daga atisaye. A cikin bidiyon, Samoura ta ce FIFA za ta sa ido a kan abin da ya shafi biyan alawus-alawus na 'yan wasa. Ga kuma wasu labaran wasannin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta amince da rattaba hannu kan mai tsaron ragar Brentford David Raya mai shekara 27, inda ƙungiyar ta Spaniya ta sanya farashin fam miliyan 40. Manchester City na kuma son ɗauko ɗan wasan Belgium Jeremy Doku mai shekara 21 da zai maye gurbin Riyad Mahrez, wanda ya koma ƙungiyar Al Ahli ta ƙasar Saudiyya da ta taka leda a makon da ya wuce.
Manchester City dai yana zuba ido kan ɗan wasan na gaba, wato na Crystal Palace ɗin Michael Olise mai shekara 21, da shi ma take ganin zai iya maye gurbin Mahrez idan ciniki bai faɗa da Doku ba. A wani labarin kuma, an yi watsi da tayin fam miliyan 85 da Bayern Munich ta saya kan ɗan wasan Tottenham kuma mai kai hari na Ingila Harry Kane, inda Spurs ta buƙaci fam miliyan 100 a kan ɗan wasan mai shekara 30. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta haƙura da batun ɗaukar ɗan wasan Tottenham kuma na tsakiyar Ingila James Ward-Prowse sakamakon maƙudan kuɗin da ƙungiyarsa ta sanya idan har za ta tsaida ɗan wasan mai shekara 28. A nan kuma, ɗan wasan Portugal mai taka leda a Manchester City Carlos Borges mai shekara 19 na gab da komawa Ajax kan farashin fam miliyan 20. Ita kuwa Everton na iya shiga tawagar zawarcin ɗan wasan West Ham kuma mai kai hari na Jamaica Michail Antonio bayan ɗan wasan mai shekara 33 ya yi rashin nasarar komawa Saudiyya da taka leda. Galatasaray na nuna sha'awar ɗan wasan tsakiya na Faransa mai taka leda a Tottenham Tanguy Ndombele mai shekara 26 kan farashin fam miliyan 11. Da ƙarshe kuma, ana hasashen cewa Leeds ta farauto ɗan wasan Manchester United na Ingila Brandon Williams mai shekara 22. Ƙarshen labarun wasannin kenan. Nura Muhammad, Fara'a TV daga Gusau a Najeriya.
To duka-duka abin da ya sauƙa kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya tace labaran a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad. Sai ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kasance lafiya.